Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Adamsi, wallafar Mama Ihsan. Kasancewar Umman na kwance ta kasa tashi ne yasa ma'aikatan gidan suka ɗauke ta suka nufi hanyar fita. Amina ce tana kuka ta nufi ɗakin Umma da niyyar ta ɗebo kuɗin Umman da take tarawa, don dama ba ta ajiye kuɗinta a banki. Da sauri Mufida ta sha gabanta tare da tare bakin ƙofar da za ta shiga ɗakin. Ta watsa mata wani wulakantaccen kallo ta ce, "Ina zuwa kuma? Na ga cewa yaya ya ce ku fita ko?" "Eh, cewa ya mu tafi, amma ina so na shiga na ɗaukar wa Umma kuɗaɗenta ne, saboda za mu buƙaci kuɗi saboda abin hawa." Dariyar rainin hankali Mufida ta sheƙe da shi. Dukkan abin da ke faruwa tsakaninsu Adams na kallo ta cikin CCTV kamar da ke ɗakinsa. Murmushi ya yi yana mamakin ƙarfin hali irin na Mufida. Sai da Mufida ta yi dariya mai isar ta sannan ta ce, "Ai wallahi sis, ba za ki fita da shi daga gidan nan ba. Ko na ubanki ne kuɗin ya bar miki gado." Nuna mata hanyar fita ta yi tare da cewa, "Fita ki bi tsohuwarki kafin na nuna miki ainihin kalata." Cikin maraice fuska tana kuka ta ce, "Ki bari na shiga na ɗauki kuɗi na kai umma ta asibiti. Ko kuɗin komawa can garinmu ba mu da shi." Dariya Mufidan ta sake yi tare da cewa, "Au, da gaske? Allah sarki, to nawa ne zaki ɗauka?" "Kuɗin da zan ɗauka ba za su wuce 500,000 ba. Sai kuma ATM card ɗina da zan ɗauka." "To shikenan, da ATM ɗin da cash ɗin wanne kika fi buƙata?" "Duka nake buƙata." "To me pin ɗin ATM ɗin naki?" Shiru ta yi tare da kau da kai, alamar ba za ta faɗa mata pin ɗin ba. Don haka ta ce, "Shikenan, za ki iya tafiya, don wallahi ba za ki shiga ɗakin nan ba." Shiru ta yi kafin ta faɗa mata numbers na cire kuɗin ATM ɗin. Tana gama faɗa mata ta ce, "A wani waje kuka ajiye shi?" "Yana cikin handbag ɗin Umma brown color da ke rataye a wajen rataye jakunkuna." Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Za ki iya tafiya, don wannan kuɗin za su koma wajen mamallakin dukiyar ne." Kuka ta saka tana roƙonta tana cewa, "Kada ki yaudare ni, don wallahi." Bata ƙarasa ba ta sa yatsanta a baki tare da yi mata alamar ta yi shiru. Nuna mata hanyar waje ta yi tare da cewa, "Fita ki bani waje yanzun nan ko ki sha mamaki." Daga nan Amina ta wuce tana kuka ba tare ta san inda za su dosa ba. Tana fita ta tarar da ma'aikatan gidan sai kallonta suke yi, da alama maganar ta suke yi. Buɗe gate ɗin gidan ta yi, ta tarar da ummanta a kwance a bakin gate tana kuka. Ƙarasawa ta yi tare da kallon Umma tana kuka, Umma ma tana kuka har da majina. "Umma, ban san yadda za mu yi ba, ba mu da kuɗin da za mu hau abin hawa wanda zai kai mu Katsina ko kuma asibiti. Wannan yarinyar ta yaudare ni, na faɗa mata lambar ATM card ɗina wanda muke amfani da shi. Ta hana ni ɗaukar komai." Kuka suke yi babu mai rarrashin wani. Daga ƙarshe dai goya Umma ta yi a bayanta suka fara tafiya ba tare da sun san inda za su dosa ba. Bayan Adamsi ya gama kallon yadda Mufida ta yi wa Amina, ya yi mamakin ƙarfin hali irin nata. Dan idan dan shi ne ba wani tsayawa zai yi ba, zai bari su kwashe kayan su ne su tafi. Bayan ya rufe kwamfuta ɗin ne ya nufi ban ɗaki don yin wanka, ga kuma lokacin sallah ya gabato. Mufida kuwa ɗakin da ta ga Adamsi ya nufa ta nufa ita ma, ta tura ƙofar tare da yin sallama. Bata gan shi ba amma ta ji motsin ruwa a ban ɗaki, alama wanka yake yi. Zama ta yi a bakin gado, kamshin da ke ɗakin ya haɗe da sanyin esin da ke tashi ya saka ta fara jin barci. Don dama ya zame mata jiki barcin rana kusan kullum sai ta yi. Haka kawai ta tsinci kanta da kwanciya a kan gadon. Take kuwa barci ya awon gaba da ita. Bayan ya gama wanka ne ya fito sanye da rigar wanka. Ganin ta yayi kwance duk da bai san barci take yi ba, sai ya koma cikin banɗakin don sai da ya kammala shirinsa ta sannan ya fito cikin ƙananan kaya. Jan riga ce da baƙin wando, ya yi kyau sosai, ƙuruciyarsa da kwarjininsa hari da cikar haibarsa suka ƙara fitowa. Masallaci ya nufa don ya yi sallar azahar, daga nan ya dawo gida ya zauna a falo, ya kira nambar Abdallah don ya ji yaya jikin Humaira yake. Bayan Abdallah ya ɗaga ne yake ce masa yanzu nan ya shigo gidan ya tambayi Maryam, ta ce masa da sauƙi, barci take yi. Amma ta tayar da ita ta ci naman kaza kaɗan sannan ta koma barci. Sai a lokacin na ya tuna da cewa ya bar ɗaya ledar kazar a motar Mufida. Komawa yayi ya ɗauko ledar kazar a mota sannan ya dawo ya ajiye a dining table. Tunawa ya yi Mufida ba ta yi sallar azahar ba, gashi ƙarfe 3 ta yi. Hakan ya sa ya nufi ɗakinsa domin ya tayar da ita ta yi sallah.
Ko da ya shiga tana barci hankalinta kwance, sau uku yana kiran sunanta amma bata amsa ba. Don haka ne ya bubbuga mata filon da take kwance. A hankali ta buɗe idanunta tare da sauke su a kansa. Gani ta yi ya sauya kayan jikinsa kuma ya ƙara mata kyau fiye da yadda take ganinsa. Shagala ta yi da kallonsa don komai nasa burge ta yake yi. Handsome man ne wanda ba namijin da ya taɓa ɗauke hankalinta sai shi, ko Kamal da yake son ta ba wani sonsa take yi ba. Ganin yadda take kallonsa ne ya sa shi cewa, "Wannan wani irin kallo ne kamar zaki cinye ni?" Kau da kanta ta yi tare da cewa, "Na ga kayi kyau ne." Taɓe baki ya yi tare da cewa, "Tashi ki yi sallah ki koma gida. Ni idan na tashi barci sai na yi wanka nake jin daɗin jikina. To ki tashi ki yi sallar, idan kin je gida sai ki yi wankan. Ni dai wanka zan yi." Kafin ya yi magana har ta kama hanyar banɗaki ta shige. Mamaki yake yi, wace irin yarinya ce wannan da ba ta da tsoro, take saurin yarda da mutane. Ba ta tunanin wannan sakin jikin da take yi wa namiji har ta iya barci a ɗakinsa ta yi wanka zai iya janyo mata wata matsala idan shaiɗan ya yi tasiri a tsakaninsu. Irin haka ko menene ya faru da ita, to ita ce ta janyo wa kanta. Yana nan tsaye yana tunani har ta fito ɗaure da towel iya rabin cinyarta tana rera waƙar Indiya. Kallo ɗaya ya yi mata, da sauri ya ɗauke idanuwansa daga kallonta. Juyawa ya yi da niyyar fita sai ta ce masa, "Wait yaya, minti ɗaya." Tsayawa ya yi ba tare da ya juya ya kalle ta bai ce, "Uhum, ina jin ki." "Ka ɗan tsaya minti ɗaya, bari na saka kaya sai ka zuge min zip ɗin rigata." "Ke me yasa ba za ki iya zugewa da kanki ba?" "Saboda hannuna ba zai iya kaiwa ba." "To dawa ke zuge miki a gida?" "Mami na ke zuge min." "Ka tsaya a nan, kada ka juyo, sai na ce maka ka juyo sannan za ka juyo." Sauri sauri ta saka rigar tata sannan ta kalle shi ta ce, "To za ka zuge min rigar ne ko kuwa?" Juyowa ya yi ya tako zuwa inda take bayan ta saka. Bayan ta a bayyane yake, hatta breziyar ta ana gani. Ya ƙaraso dab da inda take tsaye kenan ta juya masa baya, a rashin sani sai ta taka ribbon ɗin kanta da ya faɗi. Santsin tiles ɗin ne ya kwashe ta ta yi baya za ta faɗi a kan gadon. Rike ta Adamsi ya yi don kada ta faɗi, amma hakan bai faru ba. Shi ma rinjayarsa ta yi suka faɗa kan gadon a tare. Yana sama ita kuma tana ƙasa, kallon idanun juna suka dinga yi. Yana son ɗaga ta amma wata kasala ce ta tarar masa lokaci guda, kasa tashi yayi, ita kuma sai tura baki take yi. Idanunsa suka sauka akan bakin nata, yadda take motsa bakin ne ya burge shi. Don haka sai ya tsinci kansa da ɗora bakinsa a saman nata. Wani irin abu Mufida ta ji tun daga kan tsakiyar kanta har tafin ƙafarta. Baƙon yanayin da ba taɓa jin makamancinsa ba tun da take a rayuwarta. Haka kawai sai ta tsinci kanta da ƙin hana shi abin da yake yi. Murginawa ya yi gefe, ita ma ta koma gefe. Bayanta da yake buɗe bai zuge wa zip ɗin ba ya fara shafawa yana mata tafiyar tsutsa. Ɗaya hannun kuma yana shafa gashinta da shi. Ƙarar wayarta ne ya dawo da ita cikin hayyacinta. A nan ne kuma ta ga abin da ke shirin faruwa a tsakaninsu. Ai da sauri ta riƙe hannunsa tare da fashe masa da kuka. Sai a lokacin ne ya dawo hayyacinsa ya ga aika-aikar da yake ƙoƙarin aikatawa. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Shine kalmar da ya dinga furtawa a bakinsa. Sannan ya kalli wayar da ke ringing ya kuma kalli Mufida da ke kuka ya ce, "Mami ce, ki ɗaga ki shaida mata cewar ga kinan zuwa." Kallon idanunsa ta yi yadda suka rikide zuwa ja. Shiru ta yi ba tare ta ce komai ba ko bata amsa wayar ba. Kayanta ta sake maidawa, ko zip ɗin ma bata nemi taimakonsa ba. Tana shirin yafa gyalanta ne ta ji ya rufe mata zip ɗin rigar tata. Bata ce masa komai ba ta yafa gyalanta. Hanyar fita ta nufa bayan ta ɗauki makullin motarta da wayarta. Har ta kai bakin ƙofa ta ji muryarsa yana cewa, "Ki yi haƙuri, ba halina ba ne, ban sanya aka yi hakan ta faru ba." Bata ce masa komai ba. Ta fice daga ɗakin. Binta yayi da kallo, wato wannan abin da ya faru ya sa ta koma silent ba kamar ita ba. Taɓe baki yayi tare da cewa, "Ko ma menene ya faru, ai ita ce ta janyo hakan. Me yasa ta shigo ɗaki na har saman gadon barci na ta kwanta?" Driving take yi tana tuna abin da ya faru da kuma fuskarsa, amma duk da haka bata ji daɗi a ƙasan zuciyarta ba. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah. Yau Umma ta cika sati ɗaya tana wanka da shan addu'a da Malam Kabiru ke mata. Mami ce ke kulawa da ita da taimakon Mufida. Kullum Adamsi sai ya zo gidan da safe da kuma yammaci, kuma alhamdulillah jiki ya yi kyau sosai, ta warke, inda aka bata labarin dukkan abin da ya faru, ta yi kuka sosai kamar numfashinta zai ɗauke. Ta rungume Adamsi tana kuka, shi ma yana yi, kuma ta yi wa Mufida godiya sosai tunda ta fahimci ita ce sanadin dawowar farin cikinta. Adamsi ya kawo Humaira don ta gaida ummansa, inda Umma ta yi farin ciki da ganin Humaira suka sha hirarsu. A ranar ma kusan a tare suka wuni Humaira da Mufida. Bayan sun idar da sallah suna ɗaki su biyu suna hira. Mufida ce ta kalli Humaira ta ce, "Maman twins, a nan zaki kwana ko?" Murmushin Humaira ta yi tare da cewa, "Dama ya ce sai dare zai zo ya ɗauke ni." "Ok, na ga har ƙarfe 9 bai zo ba ne."
Kuma na ga kamar ke ma kin gaji da fitar, ki kwance ki kawai ki yi bacci, idan ya zo sai na tayar da ke ko? Babu musu Humaira ta hau gadon Mufida ta kwanta. Nan da nan barci ya ɗauke ta, dama kamar jira take yi. A can falo kuwa Umma ce da Mami suna hira, Adamsi ya shigo da sallama. Gaba ɗaya suka amsa masa sallamar, ya gaishe su tare tambayar Humaira. Nan Mami ke ce masa tana ɗakin Mufida, tare suka wuni suna hira. Mami ke ce masa ya kamata ya nemi wani gidan tunda ya ce ba za su koma can ba. Nan yake sanar da su cewa an kusa kammala gidan da za su zauna. Nan suka yi masa fatan alkhairi. Ummansa ke ce masa za su bar gidan nan. Mami ta ce gobe za su tashi su koma gidansu da suke zaune kafin Mufida ta kawo ta nan. Sai yake faɗa musu cewa ai gidan da ya siya yanzu ake gyarawa, har da ɓangaren ummansa a can za ta zauna. Sosai suka ji daɗin hakan. Ɗakin Mufida ya nufa don ya kira Humaira ta zo su tafi gida. Da sallama ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Humaira na barci ta duƙunƙune kanta a cikin hijabi. Mufida kuma na tsaye tana waya da Kamal saurayinta, amma dama ba wani sansa take yi ba. Sanye take da wando tirikwata, sai singileti fara da zanen heart a gaban rigar, an yi zanen da pink color. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa. Cire wayar ta yi daga kunnenta, sannan ta kalli Adamsi ta ce, "Waye baka izinin shigo min ɗaki ba tare da izini na ba? Wai ni sa'anki ne ko kuwa ina wasa da ke?" Dan juyar da ido ta yi tare da cewa, "Eh, ko dan na shiga ɗakin ka na kwanta a gadonka na yi barci da wanka ba da izinin ka ba." Ya rasa me yasa yarinyar nan ta raina shi. Ko kuma rashin kunya ne ke damunta, amma gaskiya sai ya koya mata hankali. Daga nan ya nufi bakin gadon zai tayar da Humaira, ta ce, "Kada ka tayar da ita, ba a son tayar da mai ciki daga barci, ka bar ta kawai ta kwana a nan. Sabida ki koya mata rashin kunyar ki da fitsara ko?" "Ai duk rashin kunya ta ban kai ka ba, abin da kai min a ɗakin ka menene? Abin da kike so ne na yi miki ai, dan ke ce kika janyo ni bayan kin san cewa hakan za ta faru. Da ba kya son hakan ai da na fara da kin hana ni, amma saboda abin da kika shigo samu kenan yasa kika biye min har da maida min martanin abin da nake miki. Shi yasa nace ki wuce gida amma baki tafi ba. Kika shigo har ɗaki na kika kwanta akan gadona, kika cire riga tare da fakewa da na zuge miki zip saboda na ganki na yi sha'awar jikinki ko? To burinki ya cika, kin samu abin da kike so. Duk da na san burin naki bai gama cika ba, mami ta katse miki jin daɗi. Wata rana zaki dawo domin cika burinki. Yarinya da ke sai jarabar tsiya, zaki saka na aikata abin da ban taɓa aikatawa ba a rayuwata." Mutuwar tsaye ta yi, don kalamansa sun dake ta sosai. Ita fa ba yanda ya ɗauke ta take ba, ita a ganinta yayanta ne ai, tunda da mahaifiyarta da tasa uwa ɗaya uba ɗaya suke. Shi yasa ta saki jiki da shi ba tare da tunanin abin da zai biyo baya ba. Sallamar da Humaira ke mata ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Amsa mata ta yi sannan suka tafi. A hanya ya tsaya ya siya musu kayan abinci da abin sha. Bai tsaya ko ina ba sai a bakin wani hotel. Kallonsa ta yi tare da cewa, "Nan ai kamar hotel ne ko?" "Eh, a nan za mu kwana. Na sanar da Abdullah da Maryam na yi missing ɗinki da yawa. Shi yasa yau na ce za mu kasance tare. Don haƙuri na ya fara ƙarewa, wallahi zan shiga wani hali." Bata ce komai ba suka fito suka nufi cikin hotel ɗin. Bayan ya karɓi key ɗin ɗakin da ya kama suka shiga. Wani ƙaramin akwati ta gani ya buɗe ya fito da wata rigar bacci ya ce, "Mu je mu yi wanka ko?" Babu musu ko ta bi bayansa suka shiga, da kansa ya taimaka mata ta yi wankan. Sannan ya naɗo ta a towel ya shirya ta cikin kayan barci. Shi ma ya saka wando tirikwata suka kwanta. Zuciyarsa falfarin ciki, yau ga shiga Humaira da suka kwana biyu ba su kasance tare ba. Janyo ta jikinsa ya yi tare da rungume ta, ya sa hannu ya rage hasken ɗakin. Shafa cikinta ya yi tare da cewa, "Baby ɗauke da baby." Dariya ya saka ta har sai da ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Ya ce, "Na yi missing ɗinki sosai, gashi ba hali na sake tare da ke a gidan Abdallah. Shi yasa na kama mana nan ɗin don mu nuna wa juna farin ciki." Sake kallonta ya yi tare da faɗin, "Yanzu fa nan da wata 5 mun zama iyaye ko? Na zama daddy, ke kuma kin zama mommy." Murmushi ta yi ba tare ta ce komai ba. Wannan dare ya zama daren tarihi a wurinsu domin sun faranta wa juna sosai. Kallonta ya yi tare da faɗin, "I love you." Ita ma ta ce, "I love you more." Da sauri ya juyo ya kalle ta jin maganarta. Mamaki ne ya kama shi don tun da yake da ita bai taɓa furta mata kalmar soyayya ta mayar masa da martani ba. Sai dai kawai ta yi shiru. Ƙanƙame ta yayi a jikinsa cike da jin daɗin wannan furucin da ta yi. Ɗaukar ta yi cak suka nufi banɗaki. Bayan sun shirya ne sun sauya kayan jikinsu ta kalle shi ta ce, "Yaya?" Ya ce, "Kin ga ni dai fa bana son wannan sunan da kike kira na da shi." Sun koyar da kanta ta yi tare da cewa, "Don Allah ina son na je gida na gaida abbana da inna Habi." "Ok, ki shirya, gobe insha Allah zan kai ki." "To sai mun tafi gidan Anti Maryam sannan za mu tafi ko?" "Ai ba zancen gidan Anti Maryam kuma, daga yau a nan za mu ci gaba da kwana insha Allah. Zuwa next week za mu tare a sabon gidanmu."
Wancan gidan da muka zauna, me yasa kace ba zan zauna a gidan ba? Yace, Humaira, wancan gidan yanzu bana ra'ayin mu zauna a ciki ne. Hasali ma kyautar da gidan zan yi. To shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu. Amin amin. Daga nan barci ya ɗauke ta kafin daga bisani shi ma ya yi barci. Washe gari misalin ƙarfe 11 na safe suka shirya don zuwa gidan su Humaira. Cikin kayan da ya siyo mata ta saka wani riga da zani ne na leshi wanda kuɗinsa ya kai kimanin ₦150,000. Fari ne sal wanda aka yi ratsin golden color a jikinsa, sai takalmi da jaka da ta saka golden, ta saka sarƙa da ɗan kunne na gold, ta saka mayafinta mai ratsin kalan leshin, ta yi matuƙar kyawu, ta fito kamar wata babbar mace. Sai da suka biya supermarket ya yi siyayya mai yawa tun daga kan shinkafa, taliya, makaroni, indomie da dai sauran tarkacen kayan abinci da kayan sarrafawa. Duk da cewa a jarin da ya ba Malam Kabiru yana siyar da irin waɗannan kayan abincin, amma bai hana shi siya ba. ATM ɗinsa ya bayar aka cire kuɗin. Tana cikin mota tana jiransa, bayan an gama loda kayan ne ya shigo ya ja motar suka bar wajen. Bai tsaya da ita ko ina ba sai ƙofar gidan Malam Musa. Fakin ya yi sannan ya kalle ta ya ce, "Ki shiga ciki ki sanar da su kafin ni na shigo ko?" Da to kawai ta amsa masa ta fita zuwa gidan. Da sallama ta shiga inda Inna Habi da Salma ke zaune a tsakar gidan akan tabarma. Inna Habi na yanka alayyahu, Salma na gyaran shinkafa. Jin muryar mai sallamar ne yasa suka ɗago kai suna kallon hanyar shigowa. Tsayawa suka yi suka zuba mata idanu kamar Humaira kamar ba ita ba. Ɗan hasken fatarta da ƙibarta da kuma kwarjininta duka sun ƙaru sosai. Ganin yadda suka zuba mata idanu ne yasa ta tsaya ta ce, "Anti Salma, baki gane ni ba ne?" Ta yi maganar cikin sanyin muryarta, da gudu Salma ta ƙarasa wajenta tare da rungume ta ta fashe da kuka. Inna Habima ƙwalla ce cike da idanuwanta na nadamar abin da suka aikata. Rungume Salma ita ma ta yi, dukkaninsu kuka suke yi babu mai rarrashin wani. Malam Musa ne ya fito ya same su a haka ya ce, "Humaira, ke ce a gidan? Ina mijin naki yake?" "Eh, ni ce Abba, yana waje." "To bari na shigo da shi ko?" Da sauri Inna Habi ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa masa, da sallama ya shigo cikin gidan, inda gaba ɗaya suka amsa masa sallamar tare da yi masa sanda zuwa. Kallo ɗaya Inna Habi ta yi masa ta tabbatar lallai Humaira ta samu miji na kece raini da nuna wa sa'a. Durƙusawa ya yi cikin girmamawa ya gaida Inna Habi da Malam Musa sannan ya zauna kan tabarmar da aka shimfiɗa masa. Nan Malam Musa ya ce, "Humaira, kwana biyu ko na kira wayarki ba ta shiga har hankali na ya tashi. Shine na kira mijinki nake tambayar sa ya ce ba kya jin daɗi ne kuma yana gaba kya saka wayar a caji ne." Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Eh Abba, haka ne, amma yanzu alhamdulillah na ji sauƙi sosai." Inna Habi da Salma gaba ɗaya kunyar Humaira ne ya lulluɓe su idan suka tuna irin azabtarwa da uƙubar da suka yi mata, gashi yanzu Allah ya ɗaukaka ta. Bayan mintuna ne Adamsi ya yi musu sallama ya ce da yamma zai dawo ya ɗauke ta. Bayan fitarsa sai ga samarin unguwa sun fara shigowa niki-niki da kaya inda suka ce wanda ya fita ne yanzu ya ce a kawo. Malam Musa ya kalli Humaira ya ce, "Wannan irin ɗawainiya na mijinki ya yi yawa ai, bayan jarin da ya bani nake siyarwa shine kuma zai kawo mana su har gida?" A nan ne Inna Habi da Salma suke sanin cewa mijin Humaira ne ya bawa Malam Musa jari, dan bai sanar da su ba. Ko auren da ya yi mata ma a kwanan nan ne yake faɗa musu. Inna Habi da Salma kukan nadama suke yi suna roƙon Humaira gafara. Ita ma kuka take yi sosai, ta ce ta yafe musu dama ba taɓa ƙullatar su ba. Malam Musa ma saboda zuwan Humaira ne ya fasa zuwa kasuwa, ya zauna a gida suna ta hira da abar ƙaunarsa. Har aka gama abincin rana, Salma da Humaira tare suka ci. Bayan Humaira ta cire hijabi ne, duk suka fahimci cewar tana ɗauke da juna biyu don ya turo a cikin rigarta. Maƙota ma duk sun shigo ganin Humaira. Sai yamma sannan Adamsi ya zo ya ɗauke ta suka koma hotel ɗin. Gobe Juma'a ne ranar da Adamsi zai tare a sabon gidansa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin farin ciki da jin daɗi. Gidan ya haɗu matuƙar haɗuwa. Tsayawa ma faɗar irin tsaruwar gidan ɓata lokaci ne. Domin part uku ne, na farko na ummansa ne, sai na biyu kuma wanda ya kasance na Humaira. Rana ɗaya suka tare inda aka haɗa walima, ‘'yan uwa da abokanan arziki suka halatta. Hatta Inna Habi da Salma sun zo taya murna. Humaira ta yi farin cikin ganin su sosai, don a da tana kallon kanta ne wata mara dangi, tunda babu wanda take zuwa wajensa ko kuma yake zuwa wajenta. Sa'an ta Maryam ma ba a bar sa a baya ba, kowa ya hallara. Umma da Mami suna zaune a ɓangaren Umma, inda mahaifiyar Abdallah ta zo ta taya su murna. Sai yamma kowa ya watse zuwa gidansa. Mufida ce ta tsaya tare da Umma, dan da Mami za ta wuce ta ce a bar mata Mufida ta yi kwana 2. Mami ke sanar da Umma, ai wanda zai auri Mufida yana zaune ne a London kuma gobe zai zo ko jibi. Nan Umma ke cewa ai duka gida ne, zai iya zuwa nan gidan. Sai dare Adamsi ya dawo gidan, part ɗin ummansa ya nufa ya gaishe ta sannan ya koma ɓangaren Humaira.
Washe gari ne Kamal ya zo wajen Mufida ya kawo mata tsaraba sosai, inda ta sa wani daga cikin ma'aikatan gidan suka shiga da kayan ɓangaren Umma. Suna zaune suna hira daga barandar da ke ƙofar falon Umma, don Umma ta ce su shiga falon baƙi, amma ya ce nan ma yayi. Sun tsaya suna hira ne suka ji hon ɗin mota, mai gadi ya wangale gate ɗin ya shigo da motarsa. Tun kafin ya yi fakin ya hango Kamal da Mufida suna hira. Bayan ya fito, kamar yadda ya saba, ɓangaren Umma yake fara zuwa. Bayan ya ƙarasa wajensa ne ya yi wa Kamal sallama tare da miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya shiga ya gaida Umma. Bayan ya fito kuma sai ya nufi ɓangarensa wajen Humairarsa. Tana zaune tana kallon TV ya shigo. Tashi ta yi da niyyar zuwa tarbarsa, ya ɗaga mata hannu alamar dakatarwa. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Dakata, bari na ƙaraso da kaina, kin ji?" Tsayawa ta yi, ya ƙarasa kusa da ita tare da ɗaukar ta cak. Murmushi ta yi ta ce, "Kai sai ka ce wai baka so na wahala ko na yi tafiya, kuma doctor ne ya ce na dinga motsa jikina fa. To bari mu shiga ciki sai na taya ki motsa jikin ko?" Tana ɗauke a hannunsa ya nufi bedroom ɗin da ita sai ka ce wata jaririya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.